Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da lokaci. Wato tsakanin M Sharifi da kuma Adam A. Zango, wane ne ya fi burge ku daga cikinsu wajen ɓangaren rawa? Wato tunda dai cewa wato Adam A. Zango shahararren mawaƙi ne kuma fitaccen ɗan rawa ne wanda an fi sanin shi a harkar rawa, wato ta harkar rawa ne ya yi suna har ya zama wato na ɗaya daga cikin jerin mawaƙan arewacin Najeriya. To mai sauraro, shi kuma Umar M. Sharif shi ma mawaƙi ne, babban mawaƙi, kuma ya iya rawa, amma kuma wasu ke cewa bai kai Adam A. Zango iya rawa ba. To mai sauraro, cikin wa'annan fitattun jarumai wanne ne ya fi burge ku? Muna so mu ga ra'ayinku wato a comment section, domin masu sauraro kaɗai za su iya tantance wato wani jarumi ne ya fi iya wani waƙa. Wato masu magana suna cewa garin daɗi na nesa, masu magana kuma suna cewa wato Umar M. Sharifi a cikin jerin mawaƙan wato ɗan arewacin Najeriya shi kaɗai ne ya taɓa wato aje tarihin da babu wanda ya taɓa aje shi, wato domin shi kaɗai ne ya sayi wato helicopter a arewacin Najeriya kuma mawaƙi ɗan arewacin Najeriya. To mai sauraro, wasu kuma suke cewa dan ya sayi wannan jirgi ba shi ne nunin wato cewa ya fi kowa kuɗi ba. Adam A. Zango shi ma yana ɗaya daga cikin jaruman da ya fi kowane kuɗi a industry gabaki ɗaya, wato inda wato Adam A. Zango yake hawan wata laceciyar mota, wanda shi ma Umar M. Sharif yana hawan babbar mota daga baya, amma kowa cikinsu yana da kuɗi da kuma ɗimbin dukiya da kuma yawan sadaka. Amma kuma wasu ke cewa wato Adam A. Zango yana da sadaka sosai, tunda har ya fi Umar M. Sharif sadaka, tunda har ya ɗauki ɗalibai sama da 40,000 wanda ya kai su ƙasashen waje inda za su yi karatu a kyauta, ya biya musu kenan. To mai sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen sharhin namu a cikin tashar nan mai albarka, wato wadda ta saba kawo muku shirye-shirye akan wato abin da ya fuskanci Kannywood da ma kuma tarihin rayuwarsu. Ku daure ku danna subscribe, mun gode sosai.